Shiga wuta a lahira, a nan suna ƙin annabi ne. Kowa kaga ya shiga aljanna, ya samu daga annabi ne. Dan ya tafiya.
Al'ummar musulmi a duk faɗin duniya na gudanar da bukukuwan Maulidi, wasu na zagaye, wasu na zama. 'Yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim El-Zakzaky sukan yi jerin gwano a titunan jihohin ƙasar nan domin taya al'ummar musulmi murnar zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halitta. A jihar Katsina ma, kamar sauran jihohi, ta bi sauran takwarorinta a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Yakubu Yahaya. Dandazon al'umma ne suka halarci maulidin, waɗanda suka haɗa da makarantun Islamiyu, sha'irai da dai sauran al'umma. Zagayen maulidin, wanda ya faro daga unguwar Madawaki, ya biyo Masanawa, Ƙofar 'Yan Ɗaka, Rafin Daɗi har zuwa filin Samji da aka rufe taron. Da yake tattaunawa da Ɗan Masani Rediyo, Sheikh Yakubu Yahaya ya bayyana muhimmancin haɗuwar kan musulmi.
Ake ciki yana buƙatar a yi magana da yawu guda. Idan da mana kowa zai magana a matsayin shi, ba abin da zai faru. Amma idan za mu dunkuru mai magana da yawu guda, to za a samu canji. Hatta su waɗanda suke azzaluman da suke danna mutane, idan za mu magana da yawu guda za su canza. Idan za mu magana da yawu guda za su canza. Amma in wancan yayi, wancan yayi, sai su murƙushe kowa, su murƙushe wancan, su murƙushe wancan. Yadda nake faɗa yanzu cewa shi lokaci ne na addini ɗin. Ka san akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ke cewa kamun duniya ta tashi sai Allah ta'ala ya aiko ko ya tado jikansa Imam Mahdi sallallahu alaihi, wannan kuma zamanin sa ne. Zamanin Imam Mahdi ne alaihi salam, kuma muna kyautata san cewa ba daɗewa insha Allah ta'ala zai zama ya zo ya yi aikinsa. To kamun ya zo ya aikin sannan fa sai zukata sun koma ga addini. Tunda da ka san abin da ya ɗauki hankalin mutane shine duniya. To duniya ta fara suɓucewa, saboda haka addinin kawai ya suɓuce, an dawo ma gaskiya.
Ya Aba Zahra Mustapha angon Khadijatu mai
هو الصادق المصدوق سرا وجارة ما كان هو البدر قرة.
Rasul ka ci baya. Sayyidul bariya, sayyidul bariya. Nuna murna dan samuwar waɗansu a haƙƙun annabi ne, shin ko na yi ƙarya?
Ƙarshen rahoton kenan, Abdurrahman Ashabu, Ɗan Masani Rediyo.